Da aminci da amana da mutuntaka, wallahi, Your Excellency, ba a jar hula suke. Wallahi, Your Excellency, a zuciya suke. Na yi alkawarin ba zan ma ƙarya ba, Your Excellency. Na yi alkawarin ba zan yi ma yaudara ba. Na san halinka, Your Excellency. Roƙon da zan yi na gaba shine a gare mu, saboda kai na san halinka, kuma zan faɗi labarin da ban taɓa faɗa ba, kuma kai wata ka manta da shi. Labarin shine, don Allah don Annabi, mu guji annamimanci, mu guji gulma, mu guji tsegumi, mu guji haɗa fitina. Muna da shugaba wanda wallahi baya wannan. Zan ba ku wannan labarin kafin in sauka. Bayan ya mun kwamishina da wata 2, ƙarfe 2:30 na dare, sai mun forwarding wani text. Ya mun forwarding wani text. Ina buɗe text ɗin, ina gani, na gane mai text ɗin yake nufi. Na buga masa waya a lokacin a ruɗe, na ce, "Your Excellency," na ce, "wallahi this is a misunderstanding." Wannan kalma ta da na gaya mai kenan. Ya ce, "Na sani." Ya ce, "Saboda haka je ka ka kashe wutar." Wallahi wasu ne makusantansa a lokacin suka shirya min tsiya, saboda watakila ba sa so in zauna a cikin council ɗinsa. Ya ce, "Je ka ka kashe wutar." Idan suna ji na yau, wallahi azimu sun san gaskiya na faɗi, kuma ban taɓa maganar da su ba. Ya ce, "Je ka kashe wutar." Daga wannan bai sake magana ba. Na je na kashe wutar, kuma ya tabbatar su ne suke ƙarya. Bai ƙyale ni ba. Bayan sati 2 a ofisin sai ce, bayan an mun yi meeting za mu tafi, ya ce, "Ga wani zo nan." Kun san Madugu akwai authority.
Mu je zuwa farin sarki Kwankwaso. An gobe salamatu dan Musa kai wa makiyana ta.
Ya ce, "Ga wani zo nan." Ina zuwa. Ya ce, "Ka kashe wannan wutar?" Ya ce, "Your Excellency, na kashe." Ya ce, "A'a." Ya ce, "Ita wuta an kashe ta, har hayaƙi hayaƙin ta sai ka tabbata ka buge shi."
Ko kada na faɗi ne, zan na faɗa ku ‘yan amshi ne.
Na je na buge hayaƙin. Bayan na buge hayaƙin, na yi wa Allah godiya, na yi sujada, na ce, "Allah, na gode maka da ka haɗa ni da wannan shugaba, kuma bai ɗauki wannan magana ba, kuma ya bani dama na je na yi abin da ya dace, kuma yanzu gashi abin ya fito. Tun da Allah ka nuna ni ne nake da gaskiya, to na yafe musu." Har yanzu suna gani na, ina ganin su. Saboda haka Shi wanda ya dogara da Allah, Allah ya isa masa. Mun shigo wannan jam'iyya saboda al'umma, saboda abin da muke gani shine daidai da tarbiyyarmu a wannan lokaci. Malamanmu, 'yan kasuwanmu, matasanmu, matanmu da dukkanin stakeholders, babu wanda ba su gaya mana cewa wannan al'amarin da muka yi ba mun yi daidai. Saboda haka wannan tafiya ta kowa da kowa ce, ta a zo a ceci al'umma. Shi Allah baya sabon aiki, shi Allah baya kuskure. Ko mun sha faɗa, Allah duk abin da ya mana shine daidai, kuma muna kan wannan magana. Allah, dan girman zatinka, ka ci gaba da yi mana jagoranci, ka ci gaba da taimakonmu, ka ci gaba da yi mana zaɓi na alkhairi a rayuwarmu. Ina ƙara godiya ga shugabannin jam'iyyar ADC na ƙasa da na jiha. Farko, a bisa ziyara da suka yi jiya ta shugabanmu, suka karɓe shi, mu kuma yau muka biyo baya. Alhamdulillah, bayan jagora ya shiga dawa 24, Gawuna ma ya shigo. Allah, alhamdulillah, kuma mun tabbata mutane da yawa suna nan a tafe. Ƙofa a buɗe take, wanda ya ga zai zo ya taho. Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so, a lokacin da ya so, sanda ya so, ko ana so ko ba a so. Amma mun yarda cewa duk abin da ya yi, Allah shi ne ya yi, ba wani ɗan adam ba, ba wanda zai iya yi banda Allah. Muna godiya ga ɗimbin masoya wanda suka shigo wannan tafiya. Muna daɗa jaddada godiyanmu, muna daɗa jaddada godiyanmu da karamci. Yau duk karamcin da za a yi mun a siyasance an yi mun, kuma na gode wa Allah, kuma na gode wa jagora, kuma na gode wa Kwankwasiya! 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 Amana! Amana!